Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba.
Kada ku manta ku danna mana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan March, shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna, inda muke gabatar da taro da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika, yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka yi irin wannan doka. To, ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abinda nake ta ƙoƙari na gabatar a Hisba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewarmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗi na a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To, daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci. Abinda muka yi na daidai, Allah Ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.
Yanzu yanzun nan Sheikh Malam Aminu Daurawa ya sauka daga kan mukaminsa na hukumar Hisba. Wannan dai ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da kuma kalamai da shi Sheikh, wato wanda gwamnan Kano yake yi, wato Abba Kabir Yusuf. Tuni dai wato shi Sheikh Daurawa ya ji wa'innan kiraye-kiraye da gwamnan yi, sannan kuma abin yake kallon cewa a ta wani fannin akwai tarin kuskure a ciki, wanda hakan ya sa Malam Aminu Daurawa ya ce ya sauka daga kan kujerarsa ta hukumar Hisba. Sai dai jim kaɗan ba a yi mamakin cewa ba, sai dai an yi mamaki yadda aka ga cewa wato shi Sheikh Aminu Daurawan ya yi saurin wannan furuci na cewa ya sauka ga hukumar Hisba. To amma dai tuni wasu mutane ke kallon cewa ya kamata ya sauka, domin kuwa irin yadda ake tafiyar da al'amurori, musamman ma a jihar Kano, tamkar da gwamnati ba ta ba su goyon baya su yi aikin su yadda ya kamata. Malam Aminu Daurawa dai na ɗaya daga cikin mutanen da ya miƙe tsaye inda yake yi ma 'yan kafar TikTok da sauran 'yan fim wato nasiha, inda yake nuna masu su kaudar da su daina abubuwan da wasu za su yi koyi da su marasa kyawu. To amma duk da irin wannan ƙoƙari da Malam Aminu Daurawa ke yi, sai ga shi jim kaɗan kawai ya hito ya nuna sau ya yi murabus a kan kujerarsa bisa irin ƙorafe-ƙorafe da kuma irin yadda yake ganin cewa ba a ba wa hukumar tasa gudunmuwa yadda ya kamata. Shi ya sa dama ya taɓa yin kira da cewa kada gwamnati ta riƙa shiga ɓangaren aikinsu. To amma sai ga shi jiya Abban ya hito yana faɗin wasu kalamai inda yake nuna cewa hukumar Hisba ma bata san aikinta ba.